Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Kasashe 170 sun sa hannu a wata yarjejeniyar yaƙi da ɗumamar yanayi. Za mu ga irin tasirin da matsalar ke yi akan hanyoyin cin abinci na mazauna yankin tafkin Chadi. A Sudan ta Kudu, wa'adin kafa gwamnatin riƙon ƙwarya ya wuce. To shin yanzu ko wani hali ake ciki game da batun mulkin ƙasar? Shugaba Obama na rangadi a nan Birtaniya, ya gana da David Cameron tare da cin abincin dare da sarauniya. Har ma ya tsoma baki a muhawara kan wakilcin Birtaniyar a Tarayyar Turai. Ƙasashe kimanin 170 sun sa hannu a cikakkiyar yarjejeniyar farko ta yaƙi da matsalar ɗumamar yanayi. An yi bikin sa hannun ne ɗazu a hedikwatar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke New York. A watan Disamban bara ne aka cimma yarjejeniyar a birnin Paris domin takaita yawan hayaki mai gurɓata yanayi da masana'antu ke fitarwa. To wani yanki da matsalar ta sauyin yanayi ta shafa shine tafkin Chadi. Shekaru 50 da suka wuce dai yana ɗaya daga cikin tafkuna mafiya girma a duniya. Amma yanzu kashi 90 cikin 100 na tafkin ya ƙahe. Kadai rahoton Jimmy Saleh.
Masunta kenan suna sauke abin da suka kamo a gabar tafkin Chadi da sanyin safiya. Kifin dai ba mai yawa ba ne. A da mutane sun dogara ne ga tafkin, sai dai yanzu abubuwa suna sauyawa. Tafkin kamar teku yake a shekarun baya, sai dai yanzu ya kasance kamar wata fadama mai caɓi nan da can. Suna ji suna gani tafkin na Chadi yake kafewa kuma babu yadda suka iya. Waɗannan injiniyoyi kan zo ne da sanyin safiya a kowace rana domin auna yawan ruwan da ya rage. Sauyin yanayi da noma ne suka haddasa wannan matsalar.
Dans tout le bassin versant
A dukkan wannan yanki na tafkin Chadi ba a samun wadatacciyar damuna, kuma ruwan da ke malala daga sauran koguna zuwa tafkin ya ragu.
Tafkin dai ya yi iyaka da ƙasashe huɗu, kuma shi ne wanda ya fi kowanne girma a yankin Sahel. Yanzu ana noma da kiwo inda kamun kifi ya gagara. Iyalansu Umar masunta ne tun zamanin iyaye da kakanni. Amma abin da ya rage musu yanzu kawai shine sai da ragar kamun kifin.
Rayuwarmu ta fi inganci lokacin da tafkin ke da ruwa sosai. Yarana sun fi ƙoshin lafiya. Tun da na kama noma, yanzu da ƙyar nake ciyar da iyalina.
Yanzu noma ita ce sana'ar da ta fi ci a gabar tafkin na Chadi. Sai dai sana'ar ba za ta ɗore ba saboda babu ruwa. Ko ya zuwa yaushe ne za a ci gaba da cin gajiyar ɗan ruwan da ya rage?
To za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu haka dai wa'adin kafa gwamnatin riƙon ƙwarya a Sudan ta Kudu ya huce. Amma har yanzu jagoran 'yan tawayen ƙasar Riek Machar bai isa Juba ba, babban birnin ƙasar. Komawar Mr. Machar dai, wanda za a rantsar a matsayin mataimakin shugaban ƙasa na farko, tana da mahimmancin gaske wajen aiwatar da yarjejeniyar zaman lafiyar da aka kulla a ƙasar a bara. To yanzu kowa ke riƙe da ragamar mulki a ƙasar? Gadar rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Sudan ta Kudu kenan, inda 'yan uwa ke fafatawa da juna. Duk da cewa a nan suna cikin raha, amma ta ciki na ciki, wasunsu sun rasa ɗimbin 'yan uwansu ko kuma suna daga cikin miliyoyin da suka rasa gidajensu. A tsawon wannan satin an sa ran cewa madugun 'yan tawaye Riek Machar zai koma Juba, babban birnin ƙasar. To amma har yanzu shiru kake ji. Babban abin da ke hana ruwa gudu a yarjejeniyar kawo zaman lafiyar shine batun tsaro da kuma yadda za a shigar da sojoji masu gaba da juna a cikin runduna guda.
We are the ones who invited them.
Mu muka gayyato 'yan tawayen saboda yarjejeniyar ta buƙaci a yi hakan, kuma mu za mu ci gaba da jagorancin komai.
Yarjejeniyar ta kuma tanadi yawan dakaru da kowane ɓangare ya kamata ya mallaka a birnin Juba. A sansanin 'yan tawaye, mayaka masu goyon bayan Riek Machar na shirye-shiryen zama bayan fiye da shekaru 2 na mummunan yaƙin basasa.
Ana zargin dukkan ɓangarorin biyu da tafka ta'asa. To ko a wannan lokacin za su yarda da juna har a samu zaman lafiya?
All of us, we are South Sudanese.
Dukkanmu 'yan Sudan ta Kudu ne. Duk da cewa mun yi asarar mutane kusan 50,000, amma kuma mun ceto wasu da yawa.
To sai dai mutanen da suke ikirarin cetowar a yanzu su ne suka fi shan wahala. Za ka ga dogayen layuka na jama'ar da ke neman sayan man fetur da kayayyakin masarufi. Shugabannin da suka jefa su cikin wannan hali su ne kuma a yanzu ake sa ran za su fitar da su.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Rahotanni sun ce wasu jerin hare-hare ta sama da sojojin gwamnatin Siriya suka kai a birnin Aleppo sun hallaka mutane akalla 18. Masu fafutukar kare hakkin ɗan adam a Siriyar sun ce an kai hare-haren ne a lardunan da ke ƙarƙashin ikon 'yan tawaye. Lamarin dai ya zo ne kwana ɗaya bayan da 'yan adawa suka fice daga wurin tattaunawar zaman lafiyar da ake yi a birnin Geneva. Hukumomi a Mali sun kama wani ɗan Mauritaniya da ake zargi da shirya wasu jerin hare-hare da aka kai a Bamako, babban birnin ƙasar. Ana zargin Fawaz Uld Ahmeda ne da hannu a hare-haren a kan gidan shan barasa na Terrace Bar da otal na Radisson Blu da kuma wata cibiyar horas da sojoji ta Tarayyar Turai. Jama'ai dai sun ce an samu makamai da nakiyoyi masu yawa a gidansa. Shugaban Chadi Idris Deby ya samu ƙarin wa'adin mulki na biyar bayan ya lashe zaɓen da aka yi a wannan watan da kashi 62 cikin 100. Babban abokin hamayarsa Sale Kebzabo ya samu kashi 13 ne cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. 'Yan adawa dai sun ce zaɓen bashi da sahihanci. Mr. Deby ya hau kan karigar mulki ne a 1990 a sakamakon wani juyin mulki. Shugaba Obama ya yi gargaɗin cewar Birtaniya za ta kasance a sahun baya a hulɗar cinikayya da Amurka idan ta fice daga Tarayyar Turai. Ya yi kira ga Birtaniyar da ta ci gaba da kasancewa a cikin ƙungiyar. Sai dai wasu 'yan siyasa sun soki matsayin Mr. Obama akan wannan batu. Tun farko dai shugaban na Amurka da mai ɗakinsa Michelle sun gana da 'yan gidan sarauta. Ga dai Ashatu Musa da ƙarin bayani.
Shugaban Amurka Barack Obama yana rangadin bankwana. Sai dai duk da haka, kamar a kullum, yana taɓo manyan batutuwan da suka shahi ƙasashe. Ya tattauna da Firaministan Birtaniya David Cameron akan yaƙi da ƙungiyar IS. Shugaba Obama ya kuma jaddada goyon bayansa ga ci gaba da kasancewar Birtaniyar a cikin Tarayyar Turai.
Na yi amannar cewa Birtaniya tana ƙarfafa tsaronmu da ci gabanmu ta hanyar Tarayyar Turai. A wannan ƙarni na 21, ƙasashen da ke faɗa a ji a duniya ba ƙasashe ne da suka keɓe kansu ba, amma waɗanda suka haɗa ƙarfi.
To amma magajin garin London, wanda ke begen ganin Birtaniyar ta hice daga Tarayyar Turan, ya ce akwai munahuci a kalaman Mr. Obama.
The United States would not dream.
Amurka ba za ta taɓa mafarkin kasancewa ƙarƙashin wata hukuma ta ƙasashe ba ko ta halin ƙaƙa.
Tun farko shugaba Barack Obama da uwar gidansa Michelle sun je fadar Windsor don ziyartar sarauniya da mai gidanta Duke ɗin Edinburgh. An shirya musu liyafar cin abincin rana don murnar cikar sarauniyar shekaru 90 a duniya bayan bukukuwan da aka yi jiya. Duk da cewa abin alfahari ne cin abinci tare da sarakuna, da alamun abin da ya ɗauka hankalin jama'a shine tsoma bakin shugaba Obama a sarƙaƙiyar siyasar Birtaniyar.
To a fagen wasanni kuma, manajan Leicester City Claudio Ranieri ya ce idan ba su lashe gasar Premier a bana ba, to ba za su taɓa lashe ta ba. Tuni dai Leicester ɗin ta samu tabbacin kasancewa a cikin kulob-kulob uku na farko a gasar ta Premier da kuma gurbi a gasar zakarin Turai a kakar wasannin baɗi. Ranieri ya ce yanzu abin da ya fi mai da hankali a kai shine ɗaukan kofin na Premier. Shugaban Kenya Uhuru Kenyatta ya sa hannu a wata sabuwar dokar yaƙi da matsalar shan ƙwayoyin ƙara kuzari. Dokar za ta ba Kenya damar halartar gasar wasannin Olympic na Rio de Janeiro. A yanzu dai za a hukunta har ma a ɗaure masu shan ƙwayoyin ko kuma masu samar da su ga 'yan wasa. 'Yan wasan Kenya 40 ne dai aka gano cewa sun sha ƙwayoyin ƙara kuzari a cikin shekaru 5 ɗin da suka wuce. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara a duka labaran a shafinmu na muhawara da musayar ra'ayi, wato BBC Hausa Facebook. Amma yanzu ne Alhaji Jor Kulibali ke fatan mu kwana lahiya daga nan London.